Ajma'in. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin ikon Allah mun shiga rana ta 27 ga watan Ramadan mai albarka, cikin dararen da ake da matuƙar kwaɗayi na dacewa da wannan lokaci mai daraja na Lailatul Qadr. Allah ya samu dace. Shekara ta 1441 kenan, kuma ina tsammani 20 ne ga watan Mayu 2020 daidai. To malam, ina tambayoyin mu?
Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara malamanmu na sunna lafiya da tsawon kwana mai amfani.
Amin.
Malam, ina da tambaya. A inda mijinka baya iya biyan kuɗin haya, baya iya maka sutura kai da 'ya'yanka guda huɗu, sai dai kai ke yi. Baya iya biyan kuɗin makaranta, kullum sai an biyo 'ya'yansa bashi bashi a makaranta. Baya iya ciyar da iyalinsa fiye da yadda ake ciyar da ita a gidansu. Baya iya ba ta haƙƙin aure fiye da shekaru 4. Tun abin yana jefi-jefi har ya zama jiki, sai ya kai har ya kai wata 6 fiye wato ko fiye da haka alaƙar aure ba ta shiga tsakaninsu da shi ba. Malam, yana aiki, yana da aiki da rufin asiri, ba wai ba shi da shi ba ne, amma ba a sa ba. Malam, shin wannan matar za ta iya neman saki?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ko shakka babu waɗannan abin da ina tsammanin mace ce kika jero ko mai tambaya ya jero, misali abin ya yawa. Ina ƙoƙari in nemo uzuri, sai na ji kuma an ce yana da shi, yana da rufin asiri. To wannan kaga zai sa kila zaton da za ka yi ya zama ba haka ba ne, amma ba kaza baya ka, to ai duk roman auren kusan an zagon yadda shi kenan. Kuma sannan alaƙa ta tsakanin mata da miji ba a samun ta tun abin tsalli tsalli jefi jefi har ya zama jiki. To ko shakka babu da matsala. Kuma an ce dukkanin mace na buƙatar mi'ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskanun matsuguni, malbasun tufafi, mat'amun abin da za a ci, mabit a kasance a shimfiɗa tare, alaƙa ta gudana yadda Allah ya shar'anta. To ƙarshe dai idan wannan mutum aka nemi ya saki matarsa, ai ƙarƙarin abin da ake so a ce kenan ko? Ko ya halatta? In dai waɗannan tarin abubuwa na rashin kyautawa sun tabbata, to ni na gani kafin a kai ga to fa ka sake ni, a yi ƙoƙari manya su shigo mana. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islah yuwaffiq Allahu bainahuma, cikin sura ta 4. Idan kuna tsoron wato shiqaqan, rikici da taratsi tsakaninsu misali, to ku aiko da wani gwanin sulhu daga nashi dangin da gwanin sulhu daga nata dangin, sai Allah ya ce in yurida islam. Wannan shine sharaɗin. In dai har gyara suke so, to shikenan sai Allah kawo masa tawfiq. Gashi abin ya koma zuwa gare su. Idan ka burin burin ne, to kaga Allah ta'ala sai ya cire ta'ayidinsa da taimakonsa. Da haka ina gani mataki na farko manya su sani in ta kama. Manya daga naki ɓangaren, daga nashi ɓangaren su shigo, ba sai kowa ya ji waje ba. A yi karatun wannan abin da ke kasancewa, lallai Allah zai ba manya fikira da hikima da azanci da fasaha na su ce to ga inda bakin zaren ya ci kwikwiye, a sa farce mai tsini misali, a gano inda zaren ya kulle sai a abin nan insha Allah ta'ala. Idan ku abin yaƙi ci yaƙi ya cinye, babu yanda za a yi, to shikenan. Wai inna akhiral addawa alkai, ƙarshen dai magani shine a yi lalas. Lalas wa ke sai magani lalas? A ce an sa wuta an wato kara ma maruru ko kuma misali wani abin nan wuta misali. To abin da nake cewa, in abin ya gagara kwata-kwata ba makawa illa sakin, tunda shi yaƙi haka yake so a tafi da waɗannan cututtuka, yaƙi ya gyara, ya shafi 'ya'yan shi da zamantakewa. To nan idan kika ce gaskiya a raba auren baki yi laifi ba, illa iyaka Ya zamanto bisa la'akari da khuli, amma a fara ƙoƙarin gyara tukun shi yafi. Wasulhu khair, a har kullun islahi shi yafi. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Takarda ta biyu daga Muhammad Abuja, ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana tare da aramma.
Wa alaikum salam. Amin. Amin. Wa iyaka.
Malam, tambaya ta ita ce, malam, na dawo daga unguwa sai makociyata ta kira ni, sai ta ce ga kuɗi na siyo mata lemo. Da na karɓa sai ta ce in na siyo na riƙe, nawa ne na Ramadan, kuma ita ba musulma ba ce. To malam, me hukuncin karɓar wannan kyautar da na yi? Daga Muhammad, garin Abuja.
To ai wannan yayi kama da ayar da muka karanto jiya, laisa alayka hudahum walakin hadi man yasha, da kuma can ayar da ke cikin almumtahana, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ku nuna nagarta da walwala da halin haba-haba ga waɗanda ba su yaƙe ku ba, ko da kafirai ne. Wataƙila tana tunanin ba za ka karɓi kyautan ba ne, yasa ta fito maka ta dabara, ka karɓa, ta ce to na baka ne saboda Ramadan. Sai ka ce to na gode da wannan alkhairi da kika yi, ai dama ba kyamanki nake ba, me yasa biki fito min? Kila babu laifi ka ce to me yasa kika min haka? Kina nufin in kika zo kika ce ga wannan na ba ka sha ruwa zan ki ne? Ce hana ne? Kila tana da wato fahimta murɗaɗɗiya, to sai ka ilmantar da ita, ka wayar mata da kanta. An gane? Eh to ai na ɗauka za ka ƙi ne, sai ka ce a'a to zan karɓa, na kuma karɓa. Ai kyauta kika bani, ba yana da munasaba ba ne da misali kamar lokacin bikin ku na Kirsimeti misali. Da na ambaci wannan magana sai na tuna wani abu. Ina kallon shafukanmu na Facebook sai na ga, ban sani ba cikin 'yan uwa ɗalibai da kuke posting, sai kuka yi posting ɗin wani kuskure da kuka yi. Ban san su waye ba cikinmu. Na yi jawabi bara, ko in ce lokacin da ya wuce, akan hukuncin cin abincin Kirsimeti. Da kuka tashi sa heading sai kuka ce halaccin cin abincin Kirsimeti daga Sheikh Wano ni kenan. Wannan ai kwariɓi ne, wannan kwaɓa ne. Ta yaya za ku ci haka? Fatawa take ne? Ni wannan ba fatawa ta bace. Da sai ku ce hukunci, amma idan kuka ce halacci, wani wannan heading ɗin yake nema, a shi kenan ya halatta. Ko da wani yana da dalilin nan a ƙwarai da gaske, ko da wannan da ra'ayin cewa yana son ya samu fatawa, ba ruwan shi da tafasil ɗin, wannan unwanin zai ɗauka.
Sai ce malam wani
To ku ringa gyara irin, ku daina kuskure cikin irin abu ɗin misali. Na san kila wanda yana sai ya nuna a ka je ka tsaya ka ji me ya ce. Wani wa yake da lokacin ji? Ba dai ya ga unwanin ba, ba ya ga ainihin usul aqlam ba. To Allah masu irin wannan heading ku daina wannan kuskuren. Na faɗi wannan koda wani ya sani, to ya san waɗanda suka yi fastin kuskure suka yi. Kowa ya san fatawa ta kan cin abincin Kirsimeti da duk abin da ke da alaƙa da wanda ke ba namu ba. Mu tsaka-tsaki muke, amma kuskure ne ka zo ka ce wai halaccin cin abincin Kirsimeti ba Sheikh Muhammad bin Uthman. Hadha buhtanun, ba abin da na faɗa ba kenan. Allah ya kyauta a kuma gyara. Shi yasa kullum bibiyan shafukan na da amfani. An gane? Kamar yadda muke jan hankalin matasanmu da suke kula da shafukan nan, a je a dinga buɗe shafi da sunan masallaci, ku dinga turo mana tallan 'yan siyasa. Mu 'yan siyasa ne? So a mai da hankali. Ko shafukan Telegram, a yi ƙoƙari. Na san tsayayyu kuke, masha Allah, kuna iya iyawanku. Kurakurai ne kan faru wani lokaci, Allah kuma ka gyara mana gaba ɗaya, ka samu dace. Na goya wannan kan wannan ne saboda tambayta mai yan manuniya kan haka. Da haka shikenan, wannan abin da ta baka ta ce da kai saboda Ramadan ne, sai ka ce na gode, Allah ya sa mun dace.
Amin. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Alaikum salam. Wa iyyaka, jazakallahu khairan.
Malam, ko mutum zai iya koyon karatun Qur'ani ta hanyar sauraron audio na Sudais ko wasu shahararrun malamai? Sai ka buɗe Qur'ani kana dubawa har ka koyi ayoyin da kake so ka iya, haka haka har dai ka koya. Malam, ina son ƙarin bayani.
Abin dai da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa, in ji masu magana. Dole sai ka yi karatu gun malamai. Ya ce wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawaba, tun da bai yi gamon katar ba. In ji malam na Mangizariya, Allah ya ji kanshi. Koyo karatu daga baki abubuwa guda uku. Inna ta'alluma أمام العلماء يعطيك فوائد ثلاث. إن التعلم والتذلل والتتلمذ على العلماء أو أمام العلماء يحقق لك ثلاثة فوائد. فرقو يعطيك الأدب، نبي يسدد لك الفهم، نأكو يعني يقصر لك المسافة. Koyan karatu gun malamai zai baka fa'ida uku. Na farko zai koya maka ladabi da kankan da kai da tawadu'u. Dole ka je ka koya. In dai Abdullahi dan Abbas tare da iliminsa, Allah ya ƙara masa yadda, ya je gidan Ubayy bin Ka'ab dan ya koyi karatu. Ya fito ce kai ɗan uwan manzo Allah ya ce a'a ai kai malam ne ai. So mu mai da hankali kada waɗannan kayan ci gaba na zamani ya sa mu yi jifa da tsarin neman karatu gun malamai na Allah waɗanda suka karrasa lokutansu fi ta'allum wa ta'alim. Saboda haka karatu gun malamai na ba da fa'ida uku. In sake komawa ladabi, ka rasa wannan ladabin in ka ce zaka bi kawai audio. Ɗaya kenan. Na biyu, karatu gun malamai na gyara maka fahimta, shine yusaddidu lakal fahm. La'alla wata kalma ta zo kai ka ɗauke ta kuskure saɓanin abu. Yanzu misali ka ɗauki misali ƙalƙala. Dukka yawo a larabcin ga ƙalƙala mai ka fahimta? Daga ƙalƙala yi ƙalƙilu ƙalƙalatan, shi kenan magana ta ƙare, ƙalƙala an ƙalƙale. Wannan a harshe kenan. Sai ka koma duniyar masana tajwidi su gaya maka me ake nufi da ƙalƙala, da haruffan ƙalƙala, qutubu jadin, kaza kaza. Ba haka ba ne? To in baka je gun malamai ba, ta za ka fahimci wannan? Na'am. Saboda haka shine ilimi gun malami na gyara maka fahimta. Na uku, yana kuma takaita maka dogon zango. Sai ga malam ya tara maka ilimi cunkus ba tare da ka ci dogon zango ba, kuma Allah ya tara lada a kai. Amma in ka ce za ka ɗauki abin da suke kira wai ilimi a yi masa shan kai, a yau ga intanet, yau ga Google, ga kaza kaza. Ban ce ba hanyoyin samun karatu ba ne, amma wallahi ga waɗanda suke da ƙwarin ƙafa a fagen ilimi, yaro sabon yanka rake a fagen karatu kawai kawai ya hajuma alal intanet wal Google, saboda wai ilimi asbahal ilmu gogoliyan, ilimi ya koma gogolanci ko misali. Ka bar mu waɗanda ke da ƙoshi a fagen ya zama kamar kawai ka rikice na research machine. Amma lallai bana ba da shawara kai haka. Amma ba kuma ina kore ka sa audio misali na karatun Sheikh Sudais ko ainihin Shuraim ko ga sunan manyan malaman nan waɗanda muke da su makaranta a can da waɗanda muke da su a gida, babu laifi ka sa ka ji ka amfana. Amma lallai kana da malamin da za ka koma zuwa gare shi, ba wannan ya zama shine wato ƙarshen abin da za ka dogara da shi ba. Allah ya sa an fahimta, wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah yau malam rahama duniya da lahira.
Amin. Wa iyyak wa iyyak.
Muna da group wanda muke chat na family ɗinmu. A cikinmu sai ɗaya ya ce a Ramadan ɗinmu mu yi istighfari da salati. Bayan mun gama sai ya ce mu yi sunan Allah ya latifu, ya faɗi wani adadi mai yawa. To tambayar ita ce, ana kiran sunan Allah da yawa haka? Dan a cikinmu wani ya ce a yi 2000, wani ya ce 500. Ya ake addu'a da sunan?
To Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ya tabbata ga Allah sunaye kyawawa, to ku roƙe shi da su, shi da su, shiwa Allah jalla jalaluhu da su, suwa sunayen. To ka'idar sai ka kalli akwai wata ƙa'ida da Ibn Uthaymin ya ambata cikin littafinsa Al-Qawaidul Muthla ko ya ce li kulli du'ain ma yunasibuhu min al-asma. Kowace addu'a tana da irin sunan da ya dace da ita. Misali kana neman rahma, kar ka ce ya shadidal iqabi irhamni, la, hada ghair munasib. Ya mai yawan uquba kai min rahama. A'a, ka kalli sunan Allah da ke fassara buƙata. Misali ya latif ultuf bina, ya rahma irhamna, wa hakaza, ya alim allimna.
Wa hakaza. Shine ka'idar likulli du'a ma yunasibuhu min al-asma. Amma dangane da kuna da group ko da suke kira group a yau, ake chatting, ake tattaunawa, sai aka ce kaza kaza. To sunan Allah ko addu'a iri biyu ce. Akwai wanda nassi ya zo ya ambaci adadi. Misali, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku. Menene? Huwa ala kulli shay'in qadir. Sau nawa? Sau 100 ko sau 10 ko sau 1 lokacin kasala. To kaga wannan ga adadi nassi ya tabbatar da ire-iren su. Astaghfirullah wa atubu ilai sau 100. An gane ko? Wannan kin sai ka takaitu da wannan. Wanda ya min salati 10 Allah zai mai kaza kaza. Wanda ya min salati 1 kai Allah zai mai 10. Jami'u sallallahu alaihi wasallam. Amma dangane da misali ainihin ka ambaci Allah, ka ambaci Allah dhikran kathira. Allah da ya ambaci masu ambatansa a cikin sura mai lamba 33 aya 35, ai ya ce me masu ambaton Allah da yawa cikin maza da masu ambaton Allah da yawa cikin mata. Kiran kana ya faɗi ya Latifu sau 1000 babu iyaka. Daga nan za ka yi tafiya daga Kano zuwa can. Amma wani ya baka ya ce ga iyaka kaza, to nan ne ke da matsalar. Dan kare buɗe ƙofar wani ya zama shine alƙalin yin haka. Yawa, mu ce ya Latifu ƙasa daidai iyawa, kar ka haddade wa mutane. Illa iyaka kowa ya roki Allah daidai iyawa. Muna tsoron buɗe ƙofar abin da zai zama fitina ga mutane ne. Allah sa an fahimci wannan amsar da kyau. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq was-sada. Na'am.
Tambaya ta kusa da ƙarshe. Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin aiki a banki wanda ba na musulunci ba, wato commercial banks?
Wa alaikum assalam.
Kuma menene mafita idan aka ce musulmi ba za su yi aiki a bankin da ba na musulunci ba?
Ina gani ai ba commercial bank zaka ce ba, conventional bank kila ya kamata mai tambaya ya ce. Domin idan ka ce wanda suke ba commercial ba, banki irin na ainihin zamani, albunuku taqlidiyyal mu'asira, bankunan da aka gina su akan wato ƙashin bayan riba. In babu riba duk za su rushe. Duk wani tsarin banki da ake da shi a yau, to riba ita ce rumbun annashuwa da wato sararawarsa. To kuma riba dama muna kan ayar riba. Za mu tashi alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi. To menene hukuncin aiki a banki? Daga cikin fatawar da Sheikhul Albani Allah ji kanshi ya bayar, Imam Albani sai yake cewa ai ka zama mai sharan banki haramun ne a fatawarsa. Aka ce dalili ce to Allah ta'ala ce wala ta'awanu alal ithmil udwan, kar ku taimaki juna akan laifi da abin nan. In dai ya tabbata riba ce, to ai idan kai ka taimaka ma riba. Wannan fatawar kenan. To sai dai kuma akwai abin la'akari. Ƙasashe iri uku ne, dole sai ka ba da tafsili. Akwai ƙasashen zunzurutun musulmi ne, 90% sama da haka duk musulmi ne. Suna da iko su ƙannana dokokin da za su wato tajirimantar da mala su laifanta duk aiki ko kuma gudanar da banki wanda yake ba bisa daurin tsarin bankin musulunci za su iya. Sai suka ƙi, Allah ya ba su kowace dama suka ƙi. To wannan suna da laifi. Akwai ƙasashen da dukkan su kafirai ne, musulmi ya samu kansa a wurin yana buƙatar me zai ci ya sha, ya tilasta kan aiki a wannan bankin, to wannan babu larura ne gare shi. Akwai ƙasashen da kuma zaka ce rabi da rabi, rabi musulmi rabi abin nan. Misali mu Najeriya mu ne mafiya yawa, an gane? Amma matsalar mu yanzu ka ɗauki misali, ai akwai bankunan da suka yi yunkurin za su yi tsarin bankin musulunci, nawa ne cikin musulunci suka damu da tsarin musulunci? Ka ɗauki banki ɗaya da ya fice, bankin Jaiz. Ko? Tsakaninmu da Allah mu tambayi kanmu, nawa ne cikin 100 muke da jari a cikin bankin Jaiz misali musulmi? Yawanci gudu muke yi. Wasu bankunan sun ma buɗe abin da ake kira window. Har na ce da su a wani taro, me yasa ku kullum sai window babu ƙofa ne? Kullum window, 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 ina ƙofa take to? Mun yi aiki da su, mun musu consultancy a tsarin bankin musulunci. An gane? To hatta su da suka dan buɗe window sai ga mutane suna baya baya da kai ajiya. An saba da aje a banki mai riba. Mu ne wani lokaci ke taimaka ma hatta laifin. Shi yasa wani lokaci da aka kira taro kan aikin hajji shekaru kusan 3 ko 4 a masallacin Abuja, na wakilci irin bankunan na musulunci wajen jawabi. Ko suka ce akwai hatta hukumin alhazai da yawa.
Da sai su kwashe kuɗin alhazai su kai bankuna na riba. Ba ruwansu da ma bankunan da suka ce na musulunci ba sa taimaka musu, saboda abin da za su samu na riba na kuɗi ba za su samu auren ba. To kaga matsala ne. An gane? To in muka sake komawa kan wannan maganar, mutum ne ya ƙara makaranta ba shi da aiki yi. Kuma wani ya riga ya fara ma aiki a irin wannan bankin. Rana tsaka ce da shi haramun ne, to me zai ci? Imanin bai kai jallin da mutum zai ci ya bari ba. To a mataki irin na Najeriya, idan ba mu yi aiki a bankin ba, wasu za su zo su kuma tara dukiyoyin su kwashe, talaucinmu ya ƙaru, arzikinsu ya ƙaru. Shubuhar da wasu ke faɗi kenan. Kuma shubuha na iya yin ƙarfi har ka saurare ta. Tana iya faɗowa ta tiki ƙasa a ƙi kallonta. Wani duk rashin zai ce wallahi ba zan yi ba, na haƙura. Saboda ya danganta ga level ɗin imanin mutane. Don haka aiki a banki wanda ke ta'amuli da riba, da conventional banking system, an-nizam al-bankiyu at-taqlidiyyu irin na yau, baya halatta bisa fatar Albani. Amma inda larura muka shiga, to sai mu je mu dan mu gyara. Wanda ya shiga dan ya samu kuɗi baya ma tunanin ko laifin, wannan ya shiga cikin ruwa tsundum, shi ya san me zai gaya wa Allah. Amma tun da banki ya zama uzuri a yau, aikin hajjin ka banki sai ya shigo, komai sai ya shigo, ba ka iya aje miliyan 1 a gida a yau, dole sai ka je banki. Daga wannan zawaya ta larura, la'alla ka'idar daruratu tubihul mahdhurat za ta shigo. Amma ba mu zauna mu yi ta yi, ba mu yi tunanin gyara ba, har ma an samu waɗanda suka fara na musulunci duk mun riƙe kuɗi mun ƙi, mun saba da wancan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rabbi sallim sallim. Ina tambaya ta gaba.
Tambaya ta ƙarshe yake, malam, menene hukuncin yin ƙaho a musulunci ga mai azumi?
Ƙaho a musulunci ga mai azumi in yayi, akwai hadisi wanda yake na karanta, zan jinkirta amsa wannan tambaya sai na koma na sake nazarin hadisin gobe, ya zama shine na farko, da dai gobe ranar rufewa ne, amma wannan tambayar ya zamanto ita ke da sadara. Zan iya faɗa abin da zan faɗa, amma ba na buƙatar haka. Na fi son tattara hadisan da suka yi magana akan akai li akuna ala bayyinatin min amri, wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Wannan ita ce aya 175 cikin Albakara. Allah ya ce, allazina ya'kuluna riba, waɗannan da ke cin riba. Na fassara muku ma'anar riba jiya. Haka ne? Har da kashe-kashenta. Daga cikin wannan riba ɗin ina ƙara jaddadawa hatta bashin da gidajen waya ke ba mutane. Ce da kai you can borrow. Ko? Ba suna yi ba? You can borrow. Sai ka yi borrowing. Idan misali kan gidan waya, kai rancen kati na 1,500, rance suka baka. Ran da duk ka sa kati me suke cirewa? Suna cirewa? To riba ne. Riba ce, domin dukkanin rance da ya janyo interest riba ne. Shubhar da wasu ke cewa a aiki suka yi maka kuma ai ba kuɗi ba ne, hadhihi illatun alila. Dukkanin abin da ke cewa kullu salafin jarra manfa, tare da hadithin bai inganta ba. Amma al-Maqdisi Ibn Qudama yake cewa aikin malamai ya tafi akan haka.
In ka ce a aiki suka yi maka, a in wannan ne dalilin ladan aikin la, ba wannan ba ne. Cewa suka yi rance. In ko rance ne, abin da na karɓa rance shi zan baku, babu ƙari babu rage. In ko ba haka ba, misalin da muka bayar jiya na waɗanda suke zuwa banki da sababbin kuɗi, ba yi magana jiya ba, sai mutum ya zo da sababbin kuɗi karkarkar mint 5,000, ce to kai sallah ta karatu, ga 'yan naira, ga naira dubu 'yan ashirin ashirin, tunda za ka je ƙauye ka je ka ba da goron sallah, gashi sababbi ne, ka bani 5,500. Haramun ne shi ma, sai ka dan aiki maka misali. Kuma idan misali mutum daga nan Kundila wani ya bugo mun waya, kaddara daga Bacirawa, yana buƙatar rancen 10,000, sai ka ce to wani kai masa 10,000, hau mota, amma in ka tashi biya na ka biya ni 10,500. Yayi? Yayi? To san ce ai ma aiki ya maka, inda wannan ne dalilin masu wannan dalilin. In aiki ne nan su ma aiki maka misali. Amma sai ka ce to shi kenan, tunda dai zan turga 10,000 ka, amma ka bashi kuɗin mota. Abin a samu clean separation. Amma a kul da sunan rance su sama kuɗi sannan ka. Sannan yawanci suna harkokin nan nasu ba ruwansu da bin dokokin musulunci, mu ke taimaka musu kan yin abin da suke. Ga kuma poor services, ina ma hidimar, kai ta kira, kai ta kira, kai ta kira, ya ce hello, ba na jin ka, ka ɗaga murya, sannan kuma ana ci gaba da kwasan kuɗinka. To wannan muhallinsa daban. So muna magana kan riba ne, a kiyaye. Allah ya ce waɗanda ke cin riba ba sa tashi daga kabari illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Za su taso daga kabari ne suna tangal-tangal yanda ka san wanda farfadiya ta dake shi. Shine almas, shine almasul jinni. Da wannan ake gane maciya riba idan kiyama ta tsaya. Nas'alullah salamata wal afiya.
Amin.
Na kuma gaya muku hadithin Samurah ibn Jundub jiya, wanda ya fada cikin kogi mai diwa mai wari, ana dukansa, aka ce ainihin masu cin riba ne cikin al'umma ka ya Rasulullah. Abin da yasa suka shiga cikin wannan hali, bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Suna cewa to ai shi ma cinikin kamar riba ne. Sai Allah ya ce a'a, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Shi ciniki Allah ya halatta shi ai, riba kuma ya haramta. Kenan abu guda biyu, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, at-tahlil wa at-tahrim, halattawa da haramtawa. Menene halattawa ta faɗo kan shi? Ciniki. Menene haramtawa ta faɗo kan shi? Riba. To kenan sai mu je mu san menene ciniki. Ciniki ka ɗauka yana da sharuɗa guda nawa suka ce ne? Guda shida. Kuna iya tunani. Dole a ciniki a samu mai saya, al-mubta' ko al-mushtari. Na biyu da al-ba'i' wanda zai sayar. Na uku as-sil'a, commodity, kayan da za a saya, tunda ba za ka sai zero ba. Sannan kuma athaman, kuɗin da za ka bayar a sami abin da suke kira tahawulul malkiyya, transfer of ownership. Ni in rabu da kuɗina, shi rabu da kayan shi, to shine athaman. Sannan menene kuma? Akwai arrida, madalla, yarda da kuma siga. Waɗannan ƙashin bayan ciniki ne a musulunci da tafasil. Me yasa muka ce riba? Inda wani zai ce kai ku je gun mai sai da kifin nan, ku ce da shi za su ce a ba na sai da ba ne, ce a an ce kawai misali wani mai mulki ko wani malami ya ce an karɓe maka, to cinikin bai yi ba, ko nawa ka biya shi, saboda bai yadda ba, ka mutunta mallakansa misali. Sannan a samu siga, na saida maka, na saya, domin cinikin ya kullu. Amma na saida maka, to zan saya, kenan lam yanaqid halan. Wannan nuna mana wasu daga cikin yani abin da ke malamih na ayat ciniki kenan misali. To Allah ya halatta ciniki. Inda da ciniki kuma to an halatta riba ai. Zan tambaye ku, idan mutum ya sai waya 10,000, shine wato abin da ake kira a BS ko kuma BP, buying price. Ya ce to shi fa in zai sayar sai naira 30,000. Yana neman riban nawa? Ya ci haram? Hmm? To kaga wannan ba riba ba ne. Ciniki ne, ya gaya maka kuma ka yadda, kai ka yadda ai. Sai dai ka zarge shi da haɗama da zalama da ƙwalama da kwaɗayi da rashin tausayi. Kuma zai gamu da Allah, zai kwashe ya tuntsarar da alkhairin da ke cikin ciniki. Rahimallahu ra'an samhan, babu ainihin sama game da shi. Amma baka cewa wannan riba ce. Suka ce ai ya ake gane riba? Wasu na cewa riba kar ta wuce ɗaya cikin uku na CP, cost price. Kamar yaya? Misali, idan ka sai kaya naira 9,000, to kar ka ci riba sama da 3,000. Saboda in ka kasa naira 9,000 gida uku, a kowane kaso akwai 3,000. Kenan idan ka a fahimtar su, idan ka sai kaya 9,000 dan ka sayar naira 12,000 kenan babu laifi, domin shi ke wakiltan thuluthin shi ainihin wato kuɗin da ka saya. Akwai wannan ra'ayi. Wasu kuma suka ce a'a, ita riba ka koma zuwa ga wato al'ada ta mutane. Al'ada ana aiki da ita. Yace dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat. Al'adar urfiyya muhakkama, a convention ɗin mutane sun saba, eh to rago irin wannan dai gaskiya in ka sai da shi 150,000 gaskiya ka zarme. To inda akwai al'ada mai lafiya, tare da ma ana kira al'ada ɗin kawai, inda za a bashi sai ce ai yayi. To amma idan akwai al'ada mai lafiya, sai suka ce a kalli al'adan mutane wajen girman riba ko rashin. A taƙaice bayani kan menene mai ciniki. Ko mun san cinikin da ya halatta, ba ya halatta a sai da giya, ba halatta da sauransu misali. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ita ko riba mun riga mun ji ta. To faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf. Duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya hanu. Yace to yanzu ya zai shi yayi cinikin nan ya tara riba da yawa. To sai wa'azi ya zo mai, sai yayi nadama, sai ya tuba. Allah ya ce wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangiji ya daddara ya hannu ga barin cin riba, shi kenan falahu ma salafa, abin da ya wuce ya wuce, lahu na shi ne, Allah ya fi. Ka ji rahamar Ubangiji ko? Wa amruhu ila Allah, amma lamarinsa Allah zai kama shi ba zai kama shi ba, lamarinsa na ga Allah. La ilaha illallah. Kaddara mutum ya je ya tara dukiya ta haramun, yana da miliyoyi, sai ka ce haramun, to ya zai kwashe ka je ka zubar? A'a, ai laifi, ai ba zubar da dukiya, ko ba haka ba? Sai zaman to laifi da yafi wancan muni. Ya zai yi? Shikenan ka je zuwa ga almarafiq alkhairiyya, ka ciyar a asibitoci, a gidajen marayu, a masallatai, a nemi magani misali. Araftum? Saboda haka lamarin sana ga Allah. Wa man ada, wanda ya sake komawa zuwa ga cin haram da ciniki na laifi irin wannan, to fa'ula'ika, waɗancananka, ai waɗannan da ka ji ɗin da suka yi taurin kai, to su ne ashabun nari, mazowa wuta. Hum su fiya cikin ta khalidun, suna masu tuturta da dawwama. Allah sai ce aya ta gaba, yamhaqullahu riba, Allah kan ƙoƙe riba. In ka ce ƙoƙe shine shafe. Malamu asoro sukan ce yakan ƙoƙe. An gane akwai koɗewa, koɗewa daban, ƙoƙewa daban. Wato ka saba kai blotting ɗinsa out, shine ka ƙoƙe shi kenan. So Allah yana shafe albarkar riba a ɗaya Hausar. Wa yurbi sadaqat, amma sadaka Allah na haɓaka ta. An gane? Yurbi arba yurbi irba'an. An gane? Allah yana haɓaka sadaka, ko ka ce sadakoki. Wallahu, cewa shi Allah azza wa jal, la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son kowane mutum mai yawan kafirci, athim, mai yawan aikata laifi. Ci gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم.
لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Aya 177 daidai, Allah ya ce innal ladhina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na gari, wa aqamus salata, suka tsayar da sallah. Me ake nufi tsayar da sallah? A daina yin ta? Na shigo da wannan, na gaya muku wata magana kwanaki. Wata jama'a ce daga wata jiha aka zo aka kawo min kukansu a nan. Suna karatun Ƙur'ani, za gansu da fararen kaya, amma ba sa sallah. Suka ce ai Allah cewa a tsaye da sallah, a tsayar ma'ana dakatar da yi. Kaga wannan ja'irci ne. Allah ce wa aqamu salata, a tsayar da sallah. Tunda haka malamai suke fassara mana tsayar da sallah. To kaga wannan kuskure ne. Karancin shi na gaya muku ɗazun a tafsirin English cewa Qur'ani na da haƙoƙi, daga ciki a kare shi daga mummunan tafsiri. Waɗanda suka tsayar da, waɗanda suka yi imani, suka aikata aiki nagari, suka tsayar da sallah, ma'ana suka yi sallah da haƙoƙinta da rukunanta da duk abin da ke sa ta cika gwargwado sun tsayar. Wa atawu zakata, suka ba da zakka. Sifofi nawa? Amanu wa amilu salihati aqamu salata. Allahu akbar. To sai Allah ta'ala ce lahum ajruhum, lahum tabbas ya tabbata gare su, ajruhum ladansu, a wajen wa? Inda rabbihim. Kalli lamiran wajen ubangijinsu, ubangijin da kuma la yukhliful mi'ada. An gane ko? Wala khawfun alaihim, ƙari kan wannan kyautar babu tsoro gare su itlaqan, saboda khawfun bin nakira wa bashiratin nakira lam annafiya. Aina la ay la ayya khawfin kenan, taqdirin kenan, babu wani tsoro a kansu, wala hum yahzanun, dada su ba za su yi bakin ciki ba. An kore musu wannan abu biyu, suka ce tsoro, mutum in ya zo mutuwa zai tunkari inda bai sani ba, kabari, akwai tsoro, to an kore musu. Kuma akwai bakin ciki, mutum ya bar 'ya'ya kila masu rauni, kar ka damu, Allah zai jibince su. To haka Allah ke ma waliyansa, Allah ka sanya mu cikin su. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Yani ku sanya alwiqaya bainakum wa bain azabillah, shine at-taqwa. Mutum ya samar wa kansa kan dagarki ga barin azabar Allah ta hanyar mai, ta hanyar yin yi da barin bari na Ubangiji, shine taqwa. Allah ka ba mu taqwa. Sai ce wa zaru, kuma ku kiyaye, ku bar ma baqiya, abin da ya wanzu, abin da ya zama wanji. In ka ce wanji da Hausa, abin da yake rabuwa. Wani ya ci to ya bar wanji, ai taraka ma baqiya. Tunda an muku magana ku bar duk abin da ya rage burbushin riba, tunda can baya an ce wanda ya tuba falahu ma salafa, to abin da ya rage fa, to ku bar abin da ya saura, abin da ya wanji na daga riba. Za ku yi haka ne fa in kuntum mu'minin, in dai ku masu imani ne. Shikenan sharadi. Sai Allah ce fa in lam taf'alu, idan kun ki ku yi wannan abin da Allah ya ce, to shikenan fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ku sa zare na yaƙi tsakaninku da Allah. A'a, magana ta kai inda ta kai. Fa'adhanu, to ku sani Allah yana muku declaration, Allah yana shelanta yaƙi tsakaninku da shi. Ya jama'a, wani malami ce to ai shi yana ganin ma daga cikin sababin bala'in da musulmi muka fada dalilin ƙin aiki da wannan ayar. Yau ka kalle mu kwata a duniya ko a Najeriya kawai ka tsaya ka tsuke abun a gida. Adadin masu ƙoƙarin ta'amuli da riba su suka fi yawa ko masu guje mata? Allahu alam. Ato wa ma ke maganan da Allah mala ayi shikenan ƙwace komai haramun ku bari mu tafi lafiya. Ina ka ga lafiya kuwa? Mai duka ga abin da ya ce, kana tsammanin musuluncin ne zai dawo ya bi ka ko kai za ka bi shi? A lokacin da aka ce ka bi musulunci ba a kuma takura maka ba, akwai babin darurat misali.
Akwai taisir. To a wasu ba sa so masu ji wannan. Sai a tara dukiya haram din, shikenan sai a yanki tikiti a je umra. Wace umra? A ce Allah ta'ala ce zan yaƙe ku, to ina kaga ina samun nasara kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau gashi kuma an gyara riba. An yi mata kwalliya ana kiranta interest. To dama kowa is after his interest, kowa na son interest misali dama ko kuwa. Kamar da aka gyara zina ana kiranta love making, wai kulla alaka. An yi zamanin da ayyuka na sabo na ta'addanci sai a gyara su. Karuwa, kilaki, bakar ashana, ƙona gari, sai a kira ta mace mai zaman kanta. Kuma ka san dama kowa na son zaman kanshi, yanci ne. Riba sai aka ce mata interest. Da larabci ana kiranta fa'ida. To dama waye baya son fa'ida to? To kaga zamani na zuwa al'amura na sabo sai a gyara su, wato a ba su abin da bature ke kira euphemism, suna mai ɗan jan hankali ka abin. Wallahi duk yanda sanya ma abin da bai halatta ba suna ya kai da yawa a gun Ubangiji shirme ne, boshoro ne. Dokar Allah ba ta canzawa, hukuncinsa gashi. Gwargwadon zafin da kake ji kaji, gwargwadon wahalar da kake ji ka sha wajen bin Allah, gwargwadon fadar ka a wurinsa, gwargwadon keta alfarmarsa da yin yadda kake so, gwargwadon kusaci da kake da shi a fadar shedan. Shikenan ka zaɓar ma kanka. Daɗinta dai zaka mutu zan mutu, kuma inna rabbaka labil mirsad. Allah ka kawo mana ɗauki da agaji ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Saboda haka idan muku bari ba, to ku sani Allah ya shelanta muku yaƙi daga Allah ɗin da kuma manzansa. Amma wa in tubtum, ya rab, Allahumma munna alaina bit tauba. Wa in tubtum, in ku kuka tuba, to shikenan falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Kuna da capital ɗinku, uwar kuɗi ku riƙe, riba kuma ku san za ku yi da ita. Ku kai gidajen marayu, ku ba da taimakawa, ku kai zuwa ga palliative care a wannan lokaci misali na ainihin lockdown. An gane ko? Saboda haka la tuzlimun, kar ku zalunci kowa, wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba. Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara. Allahu akbar. Idan wata alaka ta bashi ta shigo, sannan wanda zai biya bashi ya zamanto takurarre ne, ba shi da hali ne ya biya, sai Allah ce fa nadhiratun ila maisara, ku jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu walwala. Zaidu na bin Bakaru bashin miliyan 1. Ce Zaidu kai haƙuri, Allah ba ni shi. Karka ce a'a ga 'yan sanda sun zo. Haba bawan Allah, sai mu ja maka wannan aya. Idan yana cikin kunci shine mai wa in kana zo usratin, idan ma'abocin takuruwa ne, to fa nadhiratun, ku ba shi jinkiri mana, ila maisara, zuwa lokacin da Allah zai kawo sauƙi. Kai baka so Allah sauka maka? Ka tausaya, ka ji kai. Wa an tasaddaqu khairul lakum, kai inda ma za ku yi sadaka, kai na ma yafe maka, to yafe mu. Wallahi muna kira ga duk mutumin da ke bin wani bashi, can sai aka ce da kai ya mutu, wallahi inda hali ka ce na yafe. Mun ce maka dole ba, dama na ce inda hali. Don ko ba komai za ka rage wa magada baƙin cikin an zabtara kaso na kayan gadonsu. Tunda wake maganar rabon gado bayan ga bashi, ko kuwa? To inda za ka ce, ah, wani ya rasu, na yafi. Ka sai dai wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin. Allah ka ba mu alhadhul azim. Saboda haka ya jama'a, wato ku yi sadaka, ku yafe, shi yafi muku alkhairi. Sai ce da kun sani, in kuntum ta'lamun. Sai aya ta ƙarshe a wannan shafi.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aya 181, Allah ce ku kiyayi, ku ji tsoron wata rana. Turka. Ku ji tsoron wata rana wadda turja'una fi, za a mai da ku a cikin ranar zuwa ga ina? Ilallah. Wace rana ce? Ranar mutuwa. Nan sai Allah ta'ala ce wattaqu yawman, nakara al-yawm litta'zim wa littahwil tahbilha. Allah ya faɗi abin ne wato da nakira. Ai da sai ce wattaqul yawma alladhi, sai ce wattaqu yawman nakar. An gane ko? Wato ku ji tsoron fa wata rana. La ilaha illallah. Ku ji tsoron wata, ashe ranar mutuwa ba ƙaramar rana ba ce. Mutum zai ga abin da zai gani sai rahamar Ubangiji. Ya Allah, tausayinka ya Allah da jin kanka. Wannan lokaci Allah ka ba mu sa'a. Da haka mawaƙi ke cewa kar ka yadda kai kuka sau biyu. Kar ka bari ka yi kuka sau biyu. Ran da aka haife ka ka faɗo duniya ai kana kuka ne. Amma wannan su haulaka dhahikuna surura. Mutane na murna, kai madalla ana barka. Kai kuma kana ta callara ihu. To ka zo ya ce to wannan kukan kawai kamata kai. Lokacin mutuwa su dangi ne ke kuka, kar ka yadda kai kuka saboda abin da ka gani bayan mutuwa ko. Shine abin hikimarsa ke. An gane? Ya ce yi aiki lokacin mutuwa, lokacin da suke kuka ka yi dariya. Amma an kai kuka biyu, kuka lokacin shiga duniya wannan is natural, kuka lokacin barinta, fa zalika huwa al-khusran. Allah ka kare mu. To wannan rana kenan. Ku ji tsoron ranar da ake mayar da ku a cikinta zuwa ga Allah. An gane ko? Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan a cika ma kowace rai ma abin nan da kasabat ta tsururta, ta aikata. Wahum alhali su la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Domin UI menene za a kawo mizani ne. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haka Allah ya ce cikin sura mai lamba 21, za a zo da mizani a kafa. Allah ya ce ba wani zalunta, aikinka ne an sa yayi wayin, in ladan ya rinjayi zunubi shikenan ka more, in zunubi ya rinjaya alkhairin ya shafalfal, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masu albarka, ai na fassara sun matofa, na fassara. Sannan a saka ma kowace rai abin da ta aikata, shi na ce abin da ta tsururta, ko baku ji ba ne? Na fassara. Yawwa, a saka musu ba za a zalunce su ba, shine ma kasabat, abin da ta tsururta, abin da ta aikata. An gane? Za a saka ma kowa, in khairan khairan, in sharran sharran. Mun so a ce mun sauke Bakara. Sauran mu shafi nawa? Ga kuma ayar bashi gabanmu, ayar da tafi kowace tsayi a Ƙur'ani, aya 182. Baya ga ita ga sauran ayoyi. To ina gani ba zai ƙaru ba, mun ce gobe za mu rufe insha Allah ta'ala. Ko dai so muke mu ƙara bakaran ne, in zai yiwu mu bari mu ƙarƙare ta gobe. In kuma muna ganin a'a, jawabai za mu na rufewa khalas, to sai mu bari sai yawan rai. In mai duka ya yarda da aron rai da lafiya, to baɗi sai mu ƙarisa. Idan kuma muna ganin mala a ƙarƙare, to gobe sai ya zo sai mu ƙara ainihin a ɗan yi sauri ko a taƙaita bayani. Na'am, Eh, sai mu fito insha Allah gobe don mu samu makama. Lalle mu ƙara bakara ko gobe insha Allah ta'ala. Zai fi insha Allah ta'ala. To Allah ya samu dace.
30 aka ba wa tafsirin, minti 30 jawaban.
Madalla, 30 a ba tafsiri, 30 jawabin rufewa. Ina ji haka muke tun a can Kaduna a Kai Poly a fiye da shekaru da suka wuce. Ya Allah, muna tawassuli da irin wannan majalis. Ya Allah, muna kai kokon bara zuwa gare ka. Ya Allah, bayinka ne mu masu rauni, masu kasawa. Ya Allah, zunubanmu sun yawa. Ya Allah, ka umarce mu mun kasa bi, ka hane mu mun hau abin da ka hana. Ya Allah, alkhairanka na saukowa, rashin kirkinmu na zuwa gare ka ya Allah. Na'am, ayyukanmu ga sunan suna muni, zukata na bushewa, a'udhu billah. Wannan ya sa na tuna magana Imam Shafi'i, ya ce walamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li afwika sullama. Ya Ubangiji, lokacin da zuciyata ta bushe, hanyoyin zuwa gare ka suka yi min kunci, sai na mai da ƙaunar rahamaka gare ni Ubangiji tsani na. Ya Allah, muna tawassula irin wannan zama. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, ka ba mu ikon bin ka yadda kake so, ka shiga tsakaninmu da shaidan da mataimakansa. Ya Allah, ka shiga tsakanin da mataimakansa. Ya Allah, ka ba mu lafiya a hankulanmu, lafiya a jikunanmu, lafiya a zukatanmu, lafiya a iyalanmu, lafiya a ƙasarmu, lafiya a komai namu ya rabbal alamin. Waɗanda suke nufin al'ummar annabinka da sharri, ya Allah, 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 ka mayar kansu. In masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su. Ya Allah, ka haɓaka tattalin arzikinmu. Wannan annoba, Allah ka yi mana maganinta ya arhamar rahimin, ka kawo mana sauƙinta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalam.